Please subscribe, like, share. Please subscribe, like, share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya 'yan uwana abokan aiki, kamar yadda kuke gani, yau ma mun zo muku da sabon bidiyo wanda zai nuna mana yadda ake gwajin rukunin jini a Hausance kenan, ma'ana blood group serology. Amma da Allah da farko kada ku manta ku danna mana subscribe. Idan bidiyon ya fa'idantar, ku yi liking, ku yi share domin sauran 'yan uwa abokan aiki, musamman ma'aikatan lafiya, musamman 'yan medical lab, gidan gwajin jini, su fa'idantu. To, za mu je kai tsaye ga wurin aiki. Kamar yadda kuka sani dai, idan za a yi blood group ana buƙatan karikitan kayan aiki, kamar yadda kuka san kowane test ɗin za a yi. To, shi ma rukunin jini, ma'ana blood group, yana buƙatan tiles, yana buƙatan jinin mara lafiya wanda za ka gwada domin tantance group. Sannan yana buƙatan applicator gashi, sannan yana buƙatan uwa uba antisera. Antisera ma'ana abin da za ka yi da shi kenan. Muna da antisera A, muna da antisera B, muna da antisera D, ma'ana rhesus caji. Kada ku manta, duk idan za ka yi, ya kasance bayan ka gama aiki ko kafin aiki, kayanka yana a cikin fridge, domin antisera zafin temperature na ɗaki idan ya zafi yana lalata shi. To, za mu je kai tsaye ga zuwa wurin aiki. Da farko za mu ɗauko pipette namu kusa, sannan za mu yi amfani da auduga domin mu disinfection ɗin wurin da za mu yi test ɗin da shi, ma'ana mu goge ƙwayoyin cutar da ke wurin don kada ya gurɓata jinin, domin a samu mummunan abu, kada mu samu mummunan sakamako. Bayan na goge haka yadda kuke gani, sannan shi jinin mara lafiya, idan za a yi blood group, an fi so ka yi daga ainihin hannun mara lafiyan, wato wannan center ring finger kenan, yatsanka na tsakiya. To, sakamakon mun riga mun anshi jinin, mun sa shi a container EDTA inda ba zai yi clotting ba. To, gashi kamar yadda kuke gani, zan yi mixing ɗin shi. Idan na yi mixing ɗin shi, sannan sai in kwance. Ina buƙatan kowane drop, ina buƙatan drop uku a taƙaice, kamar haka, kamar haka, kamar haka. Kuna gani ko? Kamar haka. Kada ka manta, shi dai duk a lokacin da ka zo yin gwajin jini, ka tabbatar ka sa duk abubuwan da zai kare maka daga ɓata jinin ko kuma ya cutar da kai, musamman hand glove. Daga nan, bayan mun ɗiga shi gida uku, sai mu ɗauko antiserum mu A, ga shi nan anti A, sai kai mixing ɗin shi, kai mixing sosai, sai ka ɗiga shi shi ma ka ba da drop gwargwadon volume na jinin. Bayan nan sai mu ɗauko antisera B, antisera B, kai mixing ɗin shi, shi ma sai ka ɗiga shi gwargwadon volume ɗin jini da ka sa. Daga nan sai mu ɗauko caji D kenan, shi ne yake da caji positive da negative, shi yake tantance mana idan A positive ne shi zai tantance, in B negative ne shi zai tantance. A ƙoƙarin binciken ABO kamar haka. Sannan sai mu nema applicator ɗinmu. Kar ka manta, a kowane drop za ka iya amfani da applicator ɗaya, amma domin tantance sakamako sai ka yi amfani da guda uku kamar haka. Kai mixing ɗin shi, kai mixing ɗin shi, kai mixing ɗin shi, mixing ɗin shi. Kamar haka, kuna gani ko? Kuna gani? Kamar haka. Kamar haka. Kamar haka. Sai ka ɗauka shi kana rocking ɗin shi, kana rocking. Shi kuma ana yin rocking ne domin mu ga agglutination.
Wato clumping of red blood cell, haɗuwan ainihin jan jini. Kun san kowane jini yana ɗauke da kalar ruwa guda uku ne. Wasu sukan ce akan wata sa'in a tsantsan bincike yakan kai bakwai. Akwai platelet, akwai red blood cell, akwai white blood cell, akwai platelet, akwai plasma. To a nan muna yi ne domin mu tantance agglutination. Kamar wannan wanda kuke gani, kuna ganin gashi nan dai, gashi nan kun ga B, wannan shi ne A, wannan shi ne B, wannan shi ne D, ma'ana caji. A yanda kuke gani, kun ga in kuka lura A ɗinmu bai yi agglutination ba, bai canza ba daga yanda yake. Shi ko B ya canza, ga nan ya nuna wasu matsatsaku matsatsaku a kalmar Hausa, shi ne da Turanci muke kira ma agglutination. Shi ma D ga shi nan ya canza, ya koma matsatsaku matsatsaku. To wannan shi ne zai baka result ɗin cewa mai wannan jinin shi B positive ne, wato B mai wuta. Da B mai wuta da B mara wuta, wato positive da negative a kalmar Hausa. Ka ga yanzu wannan shi ne zai nuna maka wannan mara lafiya B positive ne, saboda B ya nuna, caji ma ya nuna. To a nan muka kawo ƙarshen wannan gwajin jini namu na rukunin jini. Yana da kyau kuma kowanne mutum ya san rukunin jinin shi, ba don komi ba, don shi ne history lafiyanka. Don tantance jini yana da fa'ida. Wassalam, a huta lafiya.